Mu kiyaye kaburburan ƴan uwanmu daga tozarta, mu kuma nisanci ayyukan da za su haifar da tozartar su, kamar shiga makabarta da takalmi, ko zama akan kabari, ko kwanciya akan kabari, ko ma rasa kyautata kabarin yadda muke ta wasa sai mai kabari bakin rabin kwabri, mu kawo itace masu kwari da marasa kwari sai mu ɗaɗɗora, dan lokaci kaɗan kabari ya dinga rugawa. Ko irin abin da ake yi an je gyara makabarta sai a bar yara matasa, wasu ma wallahu musta'an za ga kamar alamar mashaya ne. Sai da duk mutanen kirki kammalallun mutane kaɗan ne ke zuwa makabarta wajen gyara makabarta. Dole a ce maka ya kai matsayin darakta, ko ya kai babban sakatare, ko ya kai matsayin malami, ko ya kai matsayin kwamishina, ko wani babban mutum ɗan kasuwa, ko wani babban manomi ko makiyayi, manyan dai mutane nagartattu za ka zo rana ana iya da su ba sai ɗan kaɗan. Wajibi ne mu kula da makabartunmu. Makabartunmu gidajen ƴan uwanmu ne, akwai kakanninmu a wuraren, akwai uwayenmu a wuraren, akwai ɗiyanmu a wuraren, akwai ƴan uwanmu a wuraren, akwai malamanmu a wuraren, akwai shugabanninmu a wuraren, akwai ƴan kasuwa, tajirai, manyan manoma, manyan makiyaya, manyan ƴan siyasa, manyan sarakuna, hakimai da kacce da sauransu, manyan mutane masu alfarma, masu daraja. Ko ba komi musulunci kada ya ta daraja. Muna da makabartu da ba a wurin kowa a cikin su, duk garin mu ma gaba ɗaya in ban da makabartar tuno na ga sani na da wasu tsallake gehe gehe gehen gari dan ɗaya a makabartun kiristoci, amma duk makabartun mu sanannu na musulmi ne. Amma ka dubi ko oho, ku dubi sakaci da kuke da makabarta, wanda ya tabbata a cikin Sahih Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayan ku ya zauna akan garwashi, ya ƙone masa tufafi, ya kai ga jikin shi, ya ƙone jikin shi, ya yi alkhairi gare shi akan ya zauna kabarin musulmi. A wata riwaya ta Ibn Majah, hadisin Uqba ibn Amir, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo Allah ya ce ɗayan ku ya taka garwashi har ya mutu akan kafa sai ƙarƙashin kafa sai ya ƙone kafar, ya fi masa alkhairi akan ya taka kabarin musulmi. San dukkanin mu mun ji hadisin nan, dukkanin mu mun karanta wannan hadisi. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya cikin makabarta, sai an ga wani mutum da takalmi cikin makabarta. Sai annabi ya daga murya shi mun kai mai takalmin fata, shi ne takalmin da ka jefa da nan da mutum ya ce takalmin ya jefa da. Daga nan ne malamai suka ce bai halatta a shiga makabarta da takalmi, in dai ba uzurin kaya ba, ko zahi ko tabo ko wani abu da ya cutar da kai, to baya halatta a shiga makabarta da takalmi. Amma ku zo ku gani tun lokacin da muka ga gawa sai ga kashi 90% duk suna da takalmin su, ba abin da ya masa zafi, ba abin da ma ya dame shi. Kuma so nawa za ka haɓa malam sai a wurin kabari, malam ka wurin kabari so nawa, kowannan ba abin da ya dame shi. Sai ga satin da ya wuce an ji labarin wuta ta tashi makabartar jam'i, kuma abin haushi, abin bakin ciki, aka ce har so biyu abin ya faru. Sai ga shi cikin satin nan makabartar anguwar Gwaza can ma wuta ta tashi, wanda aka ji aka tambayi limamin anguwar Gwaza, wanda an ce shine sakataren kwamitin makabartar, ya ce ya san sun yi gyara, sun tara ciyawa. To ina tsammanin yara ne suka zo wajen kamun beraye suka kunna ma hakan wuta har ta kai cikin makabarta. Muna cikin mitin na UCC, sai ga kwamishinan addini ya zo yana sanar da mu cewa yanzu ne ya fito daga makabartar anguwar Gwaza, ya ce ya da idon shi itacen kabari ko wasu kaburbura suna ci da wuta. Sai uwa musulmi na za mu kai kanmu, sakacin namu ya kai haka, wurin da kowa sai ya je ya kwanta wurin, ko dai ka kwanta ta can ko ta nan ko ta can, lallai sai ka je makabarta, lallai sai mun je makabarta, lallai sai mun mutu. Tunda Allah ya sun ma amata wa aka bara, sannan Allah ya kashe mutum ya sa shi cikin kabari. To shiga kabari dole ne, ko da shigar da kai ko ka shiga da kanka, dan ko ka mutu ba a san da kake ba, za ka rubuta za ka kuma cikin kasa. Alam naj'al al-ardha kifata ahya'an wa amwata, ba mu sanya kasa ta zama yalwa, ta zama isa ga rayayyu, ta kuma zama isa ga matattu. To wajibi ne ƴan uwa mu kula, kowa ba ta ga gudunmawa in an yi yakuwar gyaran makabarta, kowa ya fito, ka je da kanka da dukiyarka a taimaka, kuma a dinga ba da haɗin kai wajen bin tsari. Mu kanmu da muke kai makabartu, muke zuwa makabartu, muke kai matattu, ba mu da tsari. Yadda kowa yin da ya ga dama dan zai kabari. A kashe hanyoyi, ka ba wata hanya cikin makabarta, sai dai mutane su kansu hanyoyi. To wajibi ne a yi ƙoƙari a ga cewa an tsara yadda muke gani a Saudi Arabia, ya ɗauki layi an tafi, an kai ƙarshe, a dawo da shi na biyu sai an kai ƙarshe. Kuma sannan wajibi ne duk wanda bai da ilimi ya daina sa bakin shi game da matsalar yin kabari. In an je makabarta da mai ilimi da mara ilimi, da wanda ya sani da wanda bai sani ba, kowa magana yake. Ya zo ya zo ni, a da ya ba bai ba, kai da kurin kai da kuka kawo, ana ta surutu cikin makabarta. Sai ka rantse da Allah kamar kasuwa ke sai ga mun je makabarta mun dawo ba wani shiri da muka samu. Kowa ya iya komi. In ko kace gagawa a sa maka wanka ba mai kusantowa. Sai ka nemi mai wanke gawa a cikin anguwar ka same shi ba. Wani lokaci an je wata anguwar. In an zo sallah ba mai karamba ne shiga ga mai ba da sallah. An san aikin malamai ne. Amma da an je makabarta dan kabari kowa na iya, kowa na da abin ciwo. Sai nan zai hana, me zai hana mai kuskure? Me zai hana mai abin da ba daidai ba? Abu da ƙarshe uwa musulmi, mu guje mu shigar da siyasa cikin irin wannan lamari. Dan da irin wannan lamari ya samu, shike da wasu ƴan siyasa kuma sun samu dama. Yanzu za ka karka yi mamaki ka fara jin mutane suna magana. Ai sakacin gwamnati ne. Sakacin gwamnati ne. Dan me gwamnati bata ɗauki ma'aikata ba? Dan me gwamnati bata gyara ba? Dan me gwamnati? Dan me gwamnati? Ko kuma ce ai kun ji kuma sabon wani littafi an fara kona makabartu. An gama jiwa Qur'ani cikin matsayi, yanzu an dawo kuma makabartu.
Su ake koyewa. Ka ji kuma wani sabon tsari, ka ji wani sabon sihiri, ka ji sabon kaza. Wallahi ka shaidin mu ba daidai ba ne, ba daidai ba ne zargin gwamnati da rena shugabanni da tuhumar su da tunzura mutane akan su. Mun san abin da ya faru a wancan gwamnati, aka ta zargin gwamnati da hannu wajen jefa Qur'ani a cikin matsayi. Yanzu kuma zaka ji wasu kuma sun yi amfani da wannan damar sun ce gwamnati ne, gwamnati ce, kaji su ne. To wannan ba daidai ba ne. Alhamdulillah, mun samu labari cewa mai girma gwamna ya ba da umarni ga 'yan hizba su haɗu da 'yan zarota domin a gaya za a raba aiki na gadin makabarta. Kuma tuni gwamna ya gaya mana, ko kuma kwamishin addini ya gaya mana, sai ya gwamna ya ce gwada masa da ya ga abin da idanunsa. Sai gashi mun samu labari cewa tuni gwamna ya ba 'yan hizba umarni su haɗu da 'yan zarota domin a gani za a raba aiki na kulawa da waɗannan makabartu. To ka shaidin mu ba daidai ba ne, ba daidai ba ne zargin gwamnati da raina gwamnoni da raina shugabanni. Kun san har yanzu mutane suna ɗabi'a a ce 'yan Buhari, ina ruwan Buhari da yunwa? A jikin hannun Buhari yake, talauci hannun Buhari yake. Amma yau tun da nake ɗan Buhari, ɗan Buhari. Gwamnatin gwamnati da Abdulaziz Yari an zargi gwamnatin da jiwa Qur'ani a cikin masai, yanzu ko gwamnatin mutawalle ka zo ka ji abin da zai biyo baya. To wallahi kowa ke bakin shi. An tambayi Hassan al-Basri akan gwamnati, ya ce gwamnati ayyukan ku ne, duka gwamnati to suna daidai da ayyukan mutanen. Saka kowa kowa ma Allah, kowa ya ma Allah, sannan mu ɗauki matakin gyara makabartun mu ko kuma ila salatu kuma Allah.